فاتقوا الله واعلموا أنكم
الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واذكروا الله في أيام معدودات ومن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه من اتقي واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna Alhamis 8 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ko ga watan Maris shekara ta 2023. Ya na ba ƙara. Na Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga mu cewa da yake muna cikin maganar aikin haji, akwai daga bayan Allah wanda gurinsa duniya kawai, shi da in duniya za ta samu to ba ruwan shi da abin da lahira za ta yi, ya za a yi ya samu, kowa zai cutu dai abin da shi ne ba shi ke cewa komi ta fanjuma funjum ko komi ta funjuma funjum, shi dai kawai ya samu. To akwai kuma waɗanda suna son samun duniya kuma suna son samun lahira, suna kwaɗan alkhairin duniya, suna kwaɗan alkhairin lahira. To wannan addu'a ya rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar tana ɗaya daga cikin manyan addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yawan yi, musamman lokacin dawafi, musamman lokacin dawafi. Da ita wannan addu'a ta gama alkhairin duniya ta da na lahira duka ta haɗe da gurgu, komi ta haɗu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai dai wani Allah Tabaraka wa ta'ala kaga dai duk wani alkhairin duniya mutum ya roƙe, duk wani alkhairin lahira kuma Allah ya roƙe, sannan kuma ya nemi tsari da wani sharri na lahira shine wuta, wa qina azaban nar. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwadaitar a yin ta ƙwarai ƙwarai da gaske, a riƙa yawan karanta ta, tana da alkhairi ko mina ciki. Kamar da makaranta jiya, Sayyidina Ali yana cewa yana daga alkhairin duniya wato samun gida mai yalwa wadatacce, yana daga alkhairin duniya. Muna ke da bayanin zikin yawanci za ka gidan kau da kau ko mai yalwa yana daga alkhairi. Ko zuwa ka yi wani gida kaga gidan wadatacce sai ya birge ka. Sannan samun mata ta gari shi ma yana daga cikin alkhairin duniya. Sannan samun lahiya kuma kana da lahiya shi ma daga cikin alkhairin duniya. Shi yasa hadisin Bukhari da sai da Aisha sai ya Rasulullahi, in na ga manzon Allah me za afwan, in na ga lailatul qadari cikin irin wannan watan goma ƙarshe, in ne haɗu da lailatul qadari to me zan roƙa?
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce ki roki, ki roki lafiya. Salil afiya ta fi dunya wal akhirati. Ki nemi lafiya da zaman lafiya duniya da lahira. Waɗannan ba lafiya da zaman lafiya duniya da lahira. Da ki roki wannan lafiya yana cikin muhimmin rayuwar lafiya. Dan duk da kurice ka rashin lafiya na iya mira ka tsoho. Ƙwarai ko. Duk yawanci tsohin yanzu ba na shekaru ba, na rashin lafiya ne. Duk yawanci tsahin za a gani yanzu, dandanan wani ya duke ko hannuwa sun koma baya ko bai iya tashi, to mafi yawa ba shekaru ba ne, to a duk yan ƙasa ga 60 ne. Mafi yawa yan ƙasa ga 60 ne. To za ka ga ciwo ne sai ta kunce maka. Sai ta kunce, ba ka sanin daɗin ta, to sai in ta kunce, to sannan sai ka ji daɗin ta. Roƙi Allah lafiya. Na. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shirin ne ga zai yi. Wani duniya kawai, wani duniya da lahira, wani kuma yadda Allah kawai yake nema. Za mu karanta shi nan gaba kaɗan insha Allah cikin karatun mu na yau. Wa minhum min nasu man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Akwai daga cikin mutane wanda zai sai da rayuwar shi. To nan bai, wannan suna da rabo cikin abin da suka aikata. Suna da rabo cikin abin da suka aikata. Suna da rabo cikin abin da suka aikata. Na wallahu sari'ul hisab. Allah mai gaugawar hisabi ne. Ya zo cikin hadisai daban-daban da yawa cewa za a gama hisabi kafin 12 rana. Wa da wannan? Yawa, bata dan Allah, bata kawai. An ga za a gama hisabi kamin 12 rana. Mazala ya ce kai kilu ahlin nari a ahlin jannati fi jannati, wa kilu ahlin nari fi nari. A cikin wasu kwanuka, ‘yan kwanuka ƙididdigaggu, jami'i da ƙila ma'udati, ‘yan kwanuka ƙididdigaggu ‘yan kaɗan, su ne ayyamu tashrik, kwana uku. Kwana uku. To, ta zikirin Allah. A yi, a zo a zama ta wani shekare, a zo a zama ta wani shekare, har a zo asuba ta wani shekare, sallah 15 ke. Ana wani takabarbarin na babban sallah. Alhazai na can na yi, nan ma wanda bai je ba yana nan yana yi. Alhazai na hilin Arfa, wanda ke nan bai samu zuwa ba, shi kuma ya azumin ranar Arfa. Shi wanda yake aikin haji, zance mafi shahara mafi inganci, to bayan azumin ranar Arfa. Amma wanda mu da muke nan, so da alkhairi ne, kullum ana son alheri kowa ya same shi. Da azumukan nafilfili wanda ake na nafila, to ba kamar na Arfa, azumin Ramadan kaɗai ya wuce shi. Azumin Ramadan shi kaɗai ya wuce azumin ranar Arfa. Wanda bai je ba sai ya azumin ranar Arfa. Wani shekare da sallah, suna can suna sallah, suna tawafin ifada, to ma nan ana sallar idi ko ina sai a ɗau harama. Sai da suke yanka hadayarsu, kuma muna nan ana yanka layya. Wanda bai je ko daga nan sai ya ga haya, ya wannan layya wanda ake yi. Da kuma kamar da muka karanta ta bayan shirin dole sai an yi sallar, an ga ya yi sallar idi an gama sannan ake yanka ta. Ba a yanka ta kamin sallar idi. Wanda yanka kamin sallar idi to ya ci nama ne. Kamar hadisin da muka karanta ba, na wanda ya yanka akwai shi ko ce asala ne ɗauka ko ranar shiga gida ce ranar yawan wakalin wa shirin na ɗauka ko ranar a ci a sha ne, amma mu mun yi nisa cikin naman nan. Da za su to akwai ka Shatuka shatu lahmi, akuya ka dai ta nama ce ka ci nama. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce wazkurullah, ku ta zikirin Allah, ku ta yi fi ayyamin ma'adudat, a cikin waɗannan kwanukan waɗanda suke ƙididdigaggu. Wa man ta'ajjala, su ne kwana uku, kwana uku. Matsala na cewa a ranar Arfa, yawmu arafata wa yawmun nahari wa ayyamu tashriqin iduna al-muslimun, nahnu muslimun. Wato da ranar Arfa da ranar sallah da ake yanka da kuma waɗannan kwana uku na bayan su, matsala ta toren da idin musulmi musulmi idin musulmi ya yi ma'adudat. Wa man ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya gaggauta fi yawmayn a cikin kwanaki biyu da ya zo rasalla kenan wa shekarar ranar Arfa, ya zo ya Arfa, ya jifa, ya aski, ya gama sai da haramin shi, ya yi tahalluli, ƙaramin tahalluli, an ce tahalluli ƙarami, ba abin da zai halitta gare shi, kun ya halitta gare shi in banda turare da mata. Suna su kaɗai ke haramta, sai bayan ya gama kwanukan Mina. To ya koma Mina wani shekare da wani shekare, kwana biyu ke in ya gaggauta ya taho, to shi ke inda kamar inda za ka tsaye da mota ne ka hau. To yau aka yi sallah, ka koma Mina, ka kwana gobe ka zo kai zai zama guda uku, ka koma wani shekare jibi ka zo ka jefi guda uku nan. To daga nan ka zo kai sai don ka dama kana yin ɗawafin ban kwana, ka tsaye da mai mota ka ce gida, ka ce Katsina, ka gama aikin haji, duk ka gama su gaba da ka riga kayan ka haɗe ka kayi gaski da shi ke da kawai sai gida. To sai dai zaman jiran lokacin tafiya, tunda ana ƙarƙashin hukuma lokaci. In ko mace ce wadda take al'ada, kuma da makaranta jiya, ba za ta yi ɗawafin ta na ifada ba, bai yi wa dan shi ɗawafi dole sai da tsarki, sai da alwala. To sai ta jira har sai sanda jinin ta ya ɗauki, ta yi wanka, to sai ta je sai ta yi wannan ɗawafin nata na ifada wanda ba ta yi ba. Wannan ya faru da Aisha, haka aka Allah ya kara mata yadda. Haka maza Allah ya to shi dole da cikin aikin haji shi kaɗai ke buƙata alwala, amma da kike ba ruwansu da alwala, ba ruwansu da tsarki, Arfa ba ruwansu da tsarki, jifa ba ruwansu da tsarki, duk sauran waɗannan sa'ayi ba ruwansu da tsarki, amma shi ɗawafi to kuma shi ne sai da tsarki, sai da alwala, kuma shi ke da wahala da duk mutane, don musamman ɗawafin ifada, to shi ne ake yamuce da mata da maza, yamuce. Ni yamucen da nake tsammani ya wuce wannan ɗawafi, amma kuma shi dole sai da Allah. Allah shi karɓa kuma wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wanda ya gaggauta cikin kwana biyu ya taho, shikenan, fala isma alai, ba laifi gare shi, bit ta'ajili, da wannan gaggautawa da yi. Wai malamai sukan ce cewa ba laifi, to kamar dai da ba haka so yake. An fahimta ko? Mana a yi kaza, to ko da in yi kaza, to zai kai ba komai. To ashe kaga kila da ba wannan ya zaɓa ba da dai. Wa man ta'akhkhara, wanda kuma ya jirkinta biha da zaman mai naɗin a cikin aikin shi ta bai ta lailatul salis, har ya kwana dare na uku. Wara ma jimara, ya je shi sake jiwa wannan jamrorin guda uku. To fala sha wannan, to shi kam wannan wanda ya wannan fala isma alai, ba da shi gare shi, liman nittaka, ga wanda ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato shine sauran suke cewa kamar dai ayar kamar cikin yanzu take sauka.
Wanda zai jinkirta na kwana 3 ba laifi gare shi, in ya ji tsoron Allah zai kiyaye abin da yake faruwa. An ce wai yanzu sun ma bari a kwana 3 saboda shidancin da ake. An ce da an yi biyu nan ake da neman ma'anar a kashe wutar lantarki shi ke. To gashi Allah ce liman ittaqa. Haji Qur'ani kai. Shi ke magana da can, ya magana da yanzu, ya magana da gobe, ya watan gobe har baɗin baɗaɗa. Liman ittaqa ga wanda ya ji tsoron Allah. Ai ta kalla haji haji, ya ji tsoron Allah a cikin aikin hajjin shi. Wata kulla, ku ji tsoron Allah, ku masu aikin haji da sauran al'umma da wahala ku sani annakum cewa ilaihi tuhsharuna, za a tayar da ku ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk za a tara mutane shine da lahira. Kaga saboda halin da ake nan, hali ne na taro. An taro a Arfa, an taro a Muzdalifa, an taro wurin jifa, an taro a dawaki. Duk tarurruka ne wanda ɗan adam ya gani ya kalla ya musharaka da su. Shi yasa nan sai Allah ya ce to irin wannan taron da ka gani, to akwai da za a tara ku haka wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron irin wannan taron wanda shi ko gaban Allah za yi. Kaga dai da aka mai da namiji ya koma mace, aka mai da mace ita kuma ta koma namiji, namiji ya koma da zane da gade. Shi ne haramin da yake ɗaura. Ya ɗaura harami ko ɗan kamfai ba a sa duk wani abu mai kyau ya karɓa, ko kuwa ba shi ba a sa sai silifas kawai sai wanda za ka rata nan, kuma shi ma ba ka ɗauro shi ma bisa kai, sai dai bakin kafa. Inda kuma mace aka ce ta sa kaya daidai irin da namiji yake sa kaya sosai cika fuska kaɗai ke ba ta rihe ba da tawa. Abin shi kenan, ita tana kankan ba da yanga maida ta namiji, shi kuma yana ji da ƙarfi da isa an maida shi mace. Da za a fuskanci Allah kawai tabaraka wa ta'ala, kowa an zane shi daga inda yake. To haka za ka lahira ke, wanda yake da wata kujera tana isa an zane shi, wanda yake jin wani ne ya shida, babu kowa an Allah ya tambaya tabaraka wa ta'ala. Liman al-mulku yau, wake da mulki yau? Shiru. Ba na bisa gado, ba mai jiran gado, ba mai amsa. Na bisa gado ba mai amsa, ba lai mai jira. Da sarki da mai unguwa da magaji ba mai amsa, ba mai cewa ga ni. Sai shi amsa ba kai ne, ya ce lillahi wahidul qahhar. Mulki yau na Allah ne makaɗaici shi kadai marin jayi. Sai za a tara ku gaban Allah, fa yujazikum bi a'malikum, ya saka maku da ayyukanku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci ayyukan aikin haji, ya umarci bayi cewa su cika aikinsu na haji da umra, duka wannan su yi lillahi, dan Allah, ba dan riya ba, ba dan jiyarwa ba. Ba har mutum ya dawo da an ba ce mai Alhaji ba, wanda ba san na je aikin haji ba. Da dama da kaje na a ce maka Alhaji, ka taɓa jin sahaba an ce wani Alhaji? Ko an ce Alhaji sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ko Alhaji Umar al-Faruq. Kawai lillahi fillah, kawai kayi dan Allah, dama Allah kai shi ko da ka shigo da wani sai ce ta na ban mai, sai ce na ban mai. Allah ya kai ni tabaraka wa ta'ala.
Aikin nashi ne shi kai wa. Idan wani bai ce maka Alhaji ba, sai ka koma ba Alhaji ba. In wani sai ce maka Alhaji ba ka je ba, shi kenan sai ka koma Alhaji ka je aikin haji. In ka je ka je ka yi, in baka yi ko baka yi. To shi zai saka bayan shi. A idan Allah ba dan riya ba, ba dan jiyarwa ba. Domin shi ne shirin na ta li'annal haji, domin shi aikin haji a ƙasar al'amari riya, shi ne mafi ayyukan da riya ta fi shigowa cikin shi. Shi ne mafi yawan ayyukan da riya ta fi shigowa. Amma kamar sallar farilla a zuwa al'asar da riya suke shigowa. Ba ka ma jin don wani ya ga kayi sallah ta zama jiki. Amma haji to riya na saurin shigowa. In ba mutum ya dawo don ya ce maka wani, sai ka ji kamar yana kai. Na to sai ya ce ba za ka samu wani Alhaji ba wanda da ake zo da labari sai ya haƙi wani labari a cikin aikin haji. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wa atimul Hajj wal umrata lillah, kuma sai ya kira da a kyautata. Shi kuma shi ne kyautatawar bawa. Shi ya ce fi aqwalihi wa af'alihi wa ihsani. Bawa ya kyautata aikin shi wajen faɗa da wurin aikin, diya ya kyautata su. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ana inda zanna abdi bi, ko ana inda zanni abdi bi, ina nan wajen da bawa na yake zato. To ko shi kai ta zaton alkhairi ga Allah, kai ta zaton alkhairi. Kamar da wani yake cewa la yamutanna ahadun illa wa huwa yuzunnu billahi zanna. Kada ɗayan ku ya sake ya mutu sai yana kyautata zato ga Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana so ba ya zamo tsakiya, ga tsoro, ga kwaɗan lada, ga tsoro. Nan yana kwaɗan lada, nan yana tsoron azabar Allah. To yana tsakiya. Kada in ya rinjaya wurin kwaɗan lada, da zai zamo ya samu amu. Wala ya mana makar lahi da alƙawar khasirun. Ba mai amince ma azabar Allah kuma sai mutane ta faru. Kada raja'in shi ya yawa ƙwarai har ya kai ya samu amincewa daga azabar Allah. Kuma nan wajen tsoron, kuma kada tsoron shi ya yawa har ya kai ya yanke ƙauna da samun rahama Allah. Wala yaqnatu min rahmatillahi illa al-qawmul khasirun. Wala tayasu min rawhillah. Ba mai yanke ƙauna ga rahama Allah sai mutane ta ba. Shi ne ya kuka cewa kun ya akhi musuladi ko musuladi tsayar, kai ka zama kamar tsuntsu. Tsuntsu ko kaza in ta samu hatsi tana tsatsaga, tana tsatsaga, amma za a kuma ta ɗan daga kanta sama ta ji ba motsi. Ina fata da ko nan tana tsatsaga ga abinci ta samu wani daɗi, amma har da haka dai kuma tana sauraron sama, kuma tana da ‘ya'yanta ba alamun shago ko shiru. To shine shi da ce ka zama kamar haka, kana ƙaunar rahama Allah, kana tsoron azabar Allah. To amma aka ce in mutuwa ta zo, to ka watsar da zuwa kawai, kai da Allah zai ba rahama. Kawai rahama, wala mutum na illahi yusnu billahi zan. Kada ɗayan ku ya sake ya mutu, hadisin Muslim ne ko, sai yana kyautata zaton rahama Allah. Kawai yanzu ba maganar jin tsoro, Allah ne rahama kawai ne ke so. To nan ba yake ƙauna ba ce, don ka ga mutuwar ta zo kenan, ka hidda tsoro kawai za ka samu rahamar Allah. Ina yawan karanta hadisin Muslim ko na tsohon nan dattijo mai yawan sabo, mai yawan laifuka, da ya ga mutuwa ta zo mai, ya ce kai, ba ta da gyara. Sai ce mai in na mutu Gawata ku samu itace ku ƙone ta. In kun ƙone sai ta zama toka, tokan ma fa ku riƙa ku kwashe ta ku watsa cikin ruwa ta bi ruwa. Ta bi ruwa. Su kuma yawan suka yi. Suna mutuwa suka samu wuta suka yi ta babbaka mai sai da ya zama toka. Sai da kwashe sai aka watsa tokar cikin ruwa. Ana watsa su kuma Allah sai ya haɗa shi sai ya tashi. Hadisi na cikin Sahih Muslim da Allah ke faɗa. Da ya Allah ya tada shi. Aka yi da ga ya an haɗa. Allah ya ce ya aka yi ce aka yi wannan aiki. Ya aka yi ya ce sauran haka. Sauran haka. Da wani kama in zai ce aka ƙone ne aka watsa ne cikin ruwa na ruwa shi ke. Kawai tsoron ka a kaga tsoro ne da ke lallai ya tsorata da Allah ta baraka wa ta'ala. Shi ne sai Allah ce yanzu kai son da kawai aka yi wannan ce wallahi Ubangiji wanda wani abu sai wani sai ta je kana yayi ne. Shi kenan sai aka yaye shi. To kaga tsintsar kwaɗar rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko ya ji tsoron Allah. Ai ya ba da kai. Ko hadisin Bukhari da Muslim ɗin nan ko idan bawa na ya zunubi za a ji abu fa qala rabbi ghfirli qala Allah ta'ala azna abdi wa la anna lahu rabban ya'khudhu dhanbi wa yaghfiru dhunuba. Allah ya ce in bawa na ya aikata zunubi sai ce Allah kana tuba ka gafarta mani. Sai Allah ce bawa na ya sabo ya san kuma ni ina kama mutum da zunubi amma kuma ya san ni mai gafara ne dan ne mai gafara ta. Sai kuma ce sai ya ƙara sai ya sake Allah zai sake maimaita wannan. To har na uku ce ma na ka tsorata ya saba mani ya san akwai Ubangiji mai kama bawa da zunubi shi amma ya san kuma ana lahu rabbin ya gafiru zunuba yana da wani Ubangiji mai gafarta zunubi. To da yi kai dai na yaye ma kai wannan na gama da kai kawai shi kenan. Ƙarshen ma zai ce mai ta almashi ta ko? Ya fi almashi ta. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi shine mai gafarta zunuban bayan shi. To kada wani ya suke mutu sai yana mai kwaɗan samun rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kuma sai ce to kuma har yau in bayi suka gama aikin haji to kuma sai ta zikirin Allah, sai ta zikirin Allah. Washi bawa dai kai ya shagala, shi Allah ya so ya shagala da shi. Kuma da muka karanta a cikin tafsirin yau, babu wani lokaci wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya saurara bawan shi na gaba da shi yana ta ambatan shi wa zikr rabbaka idza nasi, ta zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarta kai za ka retu manasikakum ko wa zikrullaha ka zikrukum wa aba'akum wa ashadda zikra. Haka ma ga sallar juma'a ya ce bayan in an gama sallar juma'a kai za ku ya ce salatu fa tashuru wa tubutullahi wa zikrullaha kaseeran la'allakum tuflihun. In kuka sallar juma'a aka gama to kowa ya je ɗan kasuwa zai gudu shago, mai ruwa zai gudu ruwanka, mai kurkura jawo kurkura, mai mashin jawo mashin ɗin ka tai, kowa ya nemi arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma wa zikrullaha kaseera, a hau daga zikiri, a hau zikirin Allah mai yawa la'allakum tuflihun, don ku samu ku tsira. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana kudaitarwa akan zikiri. A wurin yaki, ya lazina amanu zalika fi'atan fasbutu Wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ya ku mu'mine, in kun haɗu da kafirai wurin yaƙi, to ku tabbata ba gudu ba ja da ba, amma ku ta zikirin Allah, ku ta zikirin Allah. Wannan shi ke rabe musulmai da kafirai. Kafirai suna ihu suna kururuwa, su kuma musulmai su kuma suna zikiri, suna kawar bari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗaitar da zikiri da yawa. Wannan wa'lamu annahum ilayhi tuhsharun. Na wa minan nas.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه
Na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ambaci waɗannan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wa minan nasi, akwai daga mutane man yi ujibuka qawluhu, wanda zancen shi ya Rasulullah zai riƙa baka mamaki ƙwarai da gaske fil hayati duniya, a cikin rayuwar ta duniya. Wannan ayar ta sauka akan wani babban munafiki kafiri da ake ce ma al-Akhnas bin Shuraik, wani babban maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zo ya bayyana musulunci amma ya ɓoye kafirci. An ce sai da manzon Allah zai ta yi Badar, da zai ta yi Badar sai ya samu wasu mutane mutum 300, sai yake da su sai ya ɓoye, sai suka ɓoye, su ba su je yaƙin ba. Sai ce musu, kun san abin da ya sa na nema ku haka? Suka ce a'a. Suka ce to in Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, in wannan mutumin shi ya samu nasara, to dama muna tare da shi, ba mu ce mu muna bayan kafirai ba, muna bayan Qurayshawa ba. An fahimta? In kuma Qurayshawa suka samu nasara kan shi, dama ba su gan wurin yaƙi ba, sai mu ce kuma za a yi mu'amala da mu. Ya yi kama da ɗan siyasa ko? Nan dai ita ba tsarin ba wannan ba ne, tunda ba musulunci da kafirci ba ne. To wannan kenan. Aka ce to haka yake, mutum ne mai daɗin baki, mai iya kalami. Yana zuwa yana manzo Allah maganganu, ya ta rantsuwa, ya ta rantsuwa cewa shi yana tare da su, imani har cikin zuciya. Kana munafika, ya kasance wani munafiki ne, kullu da kalami, mai daɗin zance. Linnabi sallallahu alaihi wasallam, yana rantsuwa in ya zo wajen annabi cewa shi mumini ne mai soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kusantawa kusa da annabi. Fa aka zaba Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kare ta shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ga ya sai aka kare ta shi. Kaji annabi cewa na to wa marar bi zar'i, shi wata ran ya wuce wasu gonaki na mutanen Madina da daddare, sai sa ma gonar wuta. Wannan mummunan da Madina ya aska dabbobinsu duk sai bi sai ya sassa. To shine kamar da Allah zai faɗa insha Allah. Wai yi ujiba ka kawo, za ka ga magana shi tana baka mamaki fil hayati dunya, a cikin rayuwar duniya. Wai shahida Allah, kuma yana shaida ma Allah alama fi qalbihi, bisa abin da ke cikin zuciyar shi. Shi wai duk da malamai nan sun maganganu da fasarar ta. Akwai kira da ke karantawa a yashhadullahu, Allah yana shaidawa, yana ganin abin da ke cikin zuciyar shi, ko kuma yana bayyana ma mutane soyayyar shi da manzon Allah da kuma imanin shi, amma kuma yana bayyanar ma Allah Tabaraka wa ta'ala hito na hito din da yake da manzon Allah a cikin zuciyar shi. To shi Allah ta ce dama yake kallo, kamar nan ne yake gani ma fi kalbi, abin da ke cikin zuciyar shi, annahu muwafiqun Limaquli, mai dace da abin da yake faɗa. Wa huwa aladul khisami, mai tsananin husuma ne, mai tsananin husuma ne, shadidul husuma da kai, mai tsananin husuma da jayayya da kai ne ya Rasulullah. Wala atba'ika, da mabiyanka, la adawati laka, saboda kiyayye shi da kai. Wannan shine kasan shi na uku. Shi yana da abubuwa guda uku. Wajen harshe gashi makareci, sannan kudirin shi na cikin zuciya bai da kyau, shi ne wa shi da laha alama fi kalbi. Sannan kuma a aiki na gabbai kuma bai da kyau, kamar yadda za mu karanta wa zata wala sa'a fi liyu si da fiha, ya kona gonaki, ya sassa da dabbobinsu, kamar da ga waɗannan na yi yan banda su. To shi ma ɗaya ne daga cikin su, kila ma jikokin shi ne, suna da alaƙa. To yadda ga suna ƙona rumbunan mutane, su je su sassare dabbobi. Ko kwanaki can ina ga a baya wata ba ko za ta taka ina ka je sun je sai suka sa bindiga kawai suka ta halin shanu. Mai ya zubilla to kaji a sha ko wani kafirin da ya yi wani munafiki na wai za ta walla sa fi mazalla na cewa sallallahu alaihi wasallam, inna abghal rijal ila Allah al-alal khusum, mutanen da Allah ya ki, mai tsananin husuma, mai tsananin jayayya, mai tsananin gaba, mai tsananin husuma. In ya fara husuma bai iya bari. In shari'a ce, ya ce sai na ga iyakar shi, za a yi ta yi. In an kada shi ne ya ɗaga, in an kada shi ne ya ɗaga, sai ya ga iyakar shi. Amma in ya ga ya wannan kare. Ya sa maza Allah sallallahu alaihi wasallam daga can hadisi ya ce Allah ya tanajin aljanna ga wanda ya bar shari'a kuma shi ke da gaskiya, ya bar hoto mai shi ke da gaskiya ya bar da kawai, to Allah ya mai tanajin aljanna. Allah na son wannan babu. In wani abu ne sai Allah ya canza mai wanda ya yi shi, ko mene ne sai Allah ya canza mai wani wanda ya yi wa. Allah ya san mai shi yasa cikin wutar wayar hadisin Bukhari na ala mene ne ayatul munafiqi salatu salatu ko ayoyin munafikai guda uku ne. Idan hadasa kazaba, ko idan hadasa kazaba, sai wani ne na wai za wa ada khalafa. To na ukun maimakon wa iza hutumina, to akwai waya ta zo wa iza khasama fajara. Shi yasa kuma wata ruwa ta zo da guda huɗu. Alam ayatul munafiqi arba'u: idza hadasa kazaba, wa iza wa'ada khalafa, wa iza utmina khana, wa iza khasama fajara. Ya zo da guda huɗu. Salatu ma kunna fihi aw ko aw fa huwa munafiq, ko arba'u kunna fihi fa huwa munafiq. Dabi'u guda uku, duk wanda aka same su gina aka same shi na tare da su, to munafiki. A da lafazin da Bukhari, dan aka samu ɗaya a cikin su ɗaya ke da shi, to yana da alamar munafunci. Ya fara samun alamar munafunci ta fara shiga shi. An fahimta? In ku aka same su duka, to sara munafikan halisa, ya zama tsintsar munafiki, tan tagare munafiki. Na ɗaya dai sun zai magana ya kare. Yanzu wannan abu ya gama gama gari, ƙarya ma wallahi ƙarya har ta zama kamar mi, ta zama abinci, har ta zama kamar ba haram ba. Kuma ita ƙarya da yake wani sharri gare ta, wanda ya saba yin ta, to sai an koma bai ganin ma haramun ce, balle ya riga tuba. To ga duk zunubi yana da wannan, amma ba kamar ƙarya ita. Duk labarin za ka ba da ƙarya, Wa ya ga baka labarin wani? Aho, ina ma ka ba haushi, ina san labarin wani ma ne ko sauran kuma yana yi. To kaga wannan shine wancan hadisin ne. La yazalu kazubu ko hatta yukazubu kutabu inda Allahi kazzaba. Bawa ba zai gushe ba yana ƙarya har sai an rubuta shi wurin Allah makaryaci. To da Allah ya rubuta shi makaryaci, duk kowa ma sai da kai makaryaci. Ga sakin karen nan ya zo, bari mu ji da wuce yau. Har sai a takwarwar labari shi ma dan ya kawo kashi. Kuma duk wanda ka ji, duk labarin da za a ba da shi ma yana da irin shi. To akwai alamun karya tare da shi. Nan zai halitta. Duk labarin da za a ba da shi ma yana da iri ne. To akwai alamun karya, a guji karya, a guji karya. Da Allah ko ya kamar ka zuwa. Mazala ce na hannu kun karya. Ko da kun ga mahita cikin ta ba mahita. Amma na hore ku da gaskiya, ko da kun ga ba mahita, mahita na cikin ta. Ƙarya alama ce ta munafunci. An ce ma wanda ke ƙarya ɗaya a shekara bai zama gobe. Babban wali wanda Allah zai ɗauke shi halifan shi na wannan zamani bai zama. Ƙarya ɗaya. Farko abin da Allah zai kama zai shiga barin ƙarya, ba zai yi abin da Allah ba so, ba zai yi ma Allah ƙarya ba. Shi sa shi ne ke faɗa ko wasana ilahi sai da har lahura amir ila ma laysa li shar'i jaiza. Yace ni na gode wa Allah, Allah ya kiyaye wannan ran, ba ka ganin ta karkata cikin abin da Allah bai da shi, ya kare ta. Wannan ran Allah ya kare ta, ba ka ganin ta karkata abin da ba halal ba ne ba a cikin shari'a, ba ta yi. To ƙarya alamar munafunci ce, babba sharri ce. Ya sama kai tsaye kuma wannan bayan kare sai aka hama zan Allah ya nema da kama da kare. Man ka zaba alayhi muta amida tabawa maqadahu minan nar, hadisin Bukhari ko, wanda ya man ƙarya da gangan, in ji manzon Allah. Kai ma manzon Allah ƙarya da gangan, ka san ƙarya ce. Manzon Allah ce ta wannan ya tattali mazaunin shi cikin wuta kawai da gangan don ka burge mutane. An zana yayi ba irin wajen zaman maulidi. Wallahi ƙwarai ko da an baka lasifika shi kenan, ya za a yi ka sa mutane su yi ta ihu, shi kenan sai ku kawo ƙarya ka miƙa wa manzon Allah. Ko in hadisi ne ga yadda yake sai ka karkatar da shi yadda za ka bugo mutane. Wanda za a yi malike ne za ta yi mai leke. Wa iyazu billahi. Kai sa wani lafazin ya ce ni fa yi man ƙarya fa ba kamar yi ma juna ku ƙarya ba ne. Ko lasa ka zuwa lai ka zuwa ala ahadikum, yi man ƙarya ba kamar yi ma ɗayan ku ba ne. Ba kamar yi ma ɗayan ku ba ne. Wanda dai man ƙarya ta tale shi kanshi cikin wuta. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka kiyaye da harshe ga manzon Allah. Kiyaye. A kiyaye harshe ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunani ma Allah bai bashi ya ce haka ga annabi. Tunani balle a mai ƙarya. Za mu Allah ce ƙarya, sannan kuma in ya alƙawari kuma ya saba, kafin bala'i nan da ya kafe. Amma ya zama abu a haba yana bugar da shi. Ya kai haba ai ana ya rabar da shi, na bugar da shi, na sabe ne. Na ce mai mahaduri kaza, haba ai kuma haba. Ai na tashi na sai ne haka. Wannan rubutacce ne a wurin Allah, alamar munafunci ce. Alamar munafunci ce. Shi yasa manzo Allah yake ga sahabbai ce, a za kai in ranka ya tsawo Sadda za ka iske mutane gurɓatattu. Ya ce kamar ya Rasulullah, ya ce idan aka yi ma aka riƙa mummurje alƙawari haka ana mummurje shi. Mutane suka mummurje alƙawari suka ɗauke shi a bakin komi ba. Kuma ya zo na hadisi ita mutane ba su saba alƙawari ba sai Allah ya jarrace su da bala'o'in da ba su iya. Na shi nan ko ba wani abu mai ma cikin wani abu amma birgewa ne ko ka gawa ne, kuma shi wannan nan karya ce. Har wani can aka yi kaga tasha, wani yaro da aka yi nan tasha, na ce ga tasha ta gama da alƙawari yufuna bil ahdi ko wufi bil ahdi illa ahdi kana mas'ula allazina yanquduna al-ahda ko kuma Allah ya yi masu cika shi yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira allazina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi, wanda ya kilga a zalimai fasikai wai ka tabbata ma amara Allah bi an tasuru sasaru. To wannan sai wanda Allah ya ce na uku, idan aka amince da shi kuma ya ha'inci tsare man nan in ka dawo ya ɗebi na shi kai mawa ne sai ya yadda na shi na riko. In ka samu mutum 10 ka ba su 5,000 5,000, ko ne ka ba shi mutum biyar biyar, kai masu kai mutum biyar 5,000 5,000, kai maka mutum biyar da wani ɗin 5,000, don ka ji sai ka iska wani biyu samu. Koko yawa sai ka iska wani biyu samu. Ga ai kurkura ga abin da za ka kawo maka. Insha Allah ka sai mutum 10 da ke za ku kwashe da uku lafiya da kyar. Shi ta aka bullo da wannan. Wannan ya suna abu ba sai sai ka kuma ne daidai shari'a ba ta daidaita ba, tana da gyara ne, akwai illa cikin ta. Ita ba ciniki ba, ita ba bashi ba, san ko mece ce ba. A tana da gyara. Musulunci bai ɗaukaka haka da ka gaza a amshi shi ke nan. Da na to ciniki ne aka yi ka kasa biya ko mene ne aka yi? Ai bai ga musulunci shi bai da wannan ba. La darar wa la dirar. Shi yasa shi musulunci komi a zube yake, sai yin shi dalla dalla. Na sai da maka ita kaza, sai ta zama kamar salami, kaza na sawo amma kaza za ka ba. Shi kenan a yi ta yi. In ya gaza to in sai da ta aka sai a hidda cikon kuɗin da ya rage bai da cikawa shi a bashi cikon kuɗin shi. To za a yi ba wani sai dai ka tashi ta ba a yi kuɗi ke nan. A musulunci ya bai da haka kawai. Musulunci ya yi ƙwarai ku, shi yasa kowa yake yi kawai dai ina za a samu kuɗi, komun ɓanna da ke ciki kawai ina dai samu, ina za a samu, a dai samu. Sai dai a sani in ijara ce kuma ga abin da za ka kawo, in bai kama ana bin shi bashi. In ya kasa ya kasa yadda ya kasa, to na kotu sai a kai shi a wasu mutane da kuɗinsu. Amma dai haka kawai kawai shi kina amshi ta yi, amma so ake ka gaza na a amshi kuma a sake yi mai wani cinikinta. A gaskiya mai ba. To wannan kenan. Ta sai na huɗu sai matsala ce idan husuma ta haɗa ka da shi to fajara sai fajirci, zama fajir, zama fajir sai ya ga bayan ka, ai ko zan koma ba ko ko sai na ga bayan shi wayo, kuma yana nan shi ma za a ga bayan shi a ƙwarai. Da yadda ya ga bayan shi ko sa aka ɗaure shi aka wulaƙanta shi, Yana nan za a nan da shi cikin alƙawari a kai shi ƙasa, a kai shi wajen mai auren duka. Duka ɗin gurgu. Wannan ba magana dama magana kuɗi ba ta 'yan Tijjaniya ba ce. Sai na ga bayan wani a ba Tijjaniya ba. A shi kullum alkhairi shi yake so ya kai ga wani. Kullum ina alkhairin ki zai kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ƙarya kiyaye wannan dan Allah ko? A rage ƙarya dan Allah, masu ba da labari a rage ƙarya. Dan Allah a bar ƙarya. Dan Allah. Shi yasa mun ga zuwa manzo Allah duk da laifofin duka ya ce bai iya barin ko da wannan na sai ka bar ƙarya ya ce eh to wannan na bari a Rasulullahi. Ya ce to sauran shi ke da dai. Kaga an ba wasan Allah ba. Annabi. Yanzu mu ne aka bari aka ma wani hirjin da masa sai ka namun jikinka zai zaga. Ba na iya bari. Ya ce ba ka iya bari. Ya ce to ka ba man ƙarya ce i wannan ne ma ba. Ya ce to dai. Wani ma zuwa musulun sauran annabi. Ya ce ni masallolin da lasar kaɗai zan iya yi. Yana cikin sahihin ba. Ya ce za ka iya yin ta ko ce yi ce to na laka ya riƙa nan musulunci da za a yi. Sai ga yana yi duka. Sallallahu alaihi. Wani zai ce ya Rasulullahi, ni so nake gama izini in riƙa yin zina. Yanzu wani malami ya wani tambaye inda da shi da almajiran shi idan da shi za su ci ta ruhu. Gogo ya gogo ya. Allah ya ce, Allah ce to. Ya ce ka ja Rasulullah ya ce ina ne. Sai ce to kai kana so a yi da ina ka wannan abu? Ya ce a. To kana so a yi da ɗiyarka? Ya ce a. Kana so a yi da ƙanuwarka? Ya ce a. Ya kawai ya ce a. Ita da ai wanda za ka yi da ita wajen wani irin wannan ce. Ya ce kai gaskiya wasu da na masa wani. Cikin sauƙi ba a tada jijiyoyi ba, ba a hirgita shi ba su da shi. Sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya biya bukatu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya shaye mana matsalolin mu da damuwoyin mu. Allah ya zama gatan mu. Wannan hali da ake ciki, Allah ka yaye shi. Allah ka yaye damuwar da mutane suke ciki. Allah ka yaye, ka ɗauke mana albarkar wannan wata. Allah ka turo alkhairai hannun jama'a. Yadda shagunan mu da kamar yanzu da an shiga sabga arziki suna nan cike. Allah ka milo wannan sauƙi. Allah ka milo mu ita. Allah da kan wata arziki ya kama shagunan sun fara cika. Amma suka je ƙasa bayan su zazzane sai can ƙarshe ƙarshe haka nan ƙarfin hali daga ana ta ɗan gungura. Ta Allah ka milo sauƙoƙin arziki. Albarka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Barka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله يا مجيب يا العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.